Amincewarsa, horewarsa ya kawo mu wannan safiya ta Juma'a 2 ga watan Jumadal Ula, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Kofa Alhaji Damba Mai Sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kuma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawab wa jannibna al-a'ta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatun mu na cikin Suratul Anfal. Sati da ya wuce karatun yaya da zango ƙarshen aya ta 40. Yau da yardan Allah za mu matashiya da farkon aya ta 41, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول، فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله، إن كنتم آمنتم بالله واليوم الآخر وما أنزلنا على عبدنا، وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya yi umarnin yaƙin kafirai domin rashin mutuncinsu da rashin kunyansu ga Allah ya yi ƙamari, kuma Allah subhanahu wataala ya gaya ma mummunai shine gatansu. In ma duk an ware, to Allah shine majibincinsu in kowa ya gudu. To sai Allah subhanahu wataala sai ya goya da kuma bayanin ganiman yaƙi, domin matuƙar za a gwabza yaƙi, to ɗayan cikin biyu ne: ko dai a kashe ku ko ku kashe, ko ku yi riba ko a yi riba a kanku. To idan aka yi riba, to abin da aka sama sunan shi ganima. Shi kuma addinin Musulunci addini ne mai tsari. In ana zaune lafiya sai da ya shigo ya nuna miki yadda za ki rayu. A filin yaƙi sai da ya nuna miki yadda za a rayu. To haka kuma in an samu riba, an samu ganima, shi ma shi yake da ta cewa yadda za a yi da shi. Shi yasa kake yadda wata shaidaniya ta raina miki hankali, ta buɗa miki lasisi, ta buɗa miki ƙofa, ta baki lasisin zunubi, ta ce ai na rana ɗaya ne.
To shi rana ɗayan Allah bai da ta cewa, ai kai musulmi sakan minti ba wani motsi face sai da Allah subhanahu wataala wadda za ka yi face sai da ya ce maka ga yanda za ka yi. Shine Allah subhanahu wataala ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya.
إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Na'am.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah ta'ala ya ce qul inna salati, ka ce lallai sallata wace, wa nusuki haka ma yanka, wa mahayaya haka ma rayuwa, rayuwa ta gaba ɗaya ta Allah ne. Ba wani sakan minti face sai da Allah ya gaya miki yadda yake so ki rayu. Kar ta ce miki ai na rana guda ne. Hanyoyi da shedanun mutane suke bi su maishe ku mutanen banza ke. In ranar biki ne ci haba na rana ɗaya takuran ya cika yawa. Wannan ranan ma dai akwai yadda Allah yake so a rayu. Yanzu ganiman yaƙi ne Allah zai nuna yadda za a yi da shi. Shine Allah ya ce wa alamu ku sani annama ganimtum min shay'in, abinda kuka ribata na wani abu a wurin yaƙi, kun kashe arna, kun mamaye filayensu, kun kashe su, kun ƙwace gidajensu, kun kashe su, kun wawushe dukiyoyinsu, kun kashe su, kun wawushe dabbobinsu, kun kashe su, kayansu na sawa duk kun kwashe, kun kama su ma a matsayin bayi. Sai Allah ya ce fa anna lillahi khumsahu. To za a kasa shi gida biyar. Za a kasa shi gida na gida biyar. Domin akwai abin da ake ce ma amfal, akwai fai'i, akwai ganima. Duka waɗannan a larabci matsayi ɗaya ake ba su, amma wurin tasarifinsu kuma da bambanci. Gashi an samu dukiyan a filin yaƙi, kafin a raba, kafin a kasa gida biyar ɗin nan, wasu ba su je yaƙin ba, sai aka ɗiba aka ba su. To nan ba ganima aka ba su, amfal kenan. Shine suran da ita muka fara, yas'alunaka anil Anfal.
يسألونك عن الأنفال.
Na'am.
قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
An dawo yaƙin Badar, ga ganima an samu. Matasa suka ce namu ne, dattawa suka ce namu. Mu yanzu za a ba, yanzu ba a raba ta ba. Wuri ya tunnike, kin san yadda duniya take. In kika ji ana tada jijiyan wuya, galibi ba akan lahira ba. Inda za a zazzage bulo a nan guda 1000 a ce ana so a shigo da su cikin harabar masallacin nan, zai wahala kiga ana tada jijiyan wuya. Wannan na wallahi ni zan ɗauki guda 200, wannan na ni zan ɗauki 100, ko maza ko mata. Amma da yanzu ɗin nan za a ce ga yana an saki miliyan 5. Yanzu wani mutum ne ya faka da motan shi ya ce yana son ya ƙarar da miliyan 5 a nan. To ko mai jan baƙin nan sai na yi da gaske. Wallahi ba ya sa abu wasu ayoyi sai sun ta haɗe mashi. Kuma zan waye gari ne ban gan shi ba, ya je karɓo me? Ya je karɓo nashi.
Duk masu ɗauke-ɗauken nan wajen nan sai ya musu. Saboda ita zuciya haka take, tana da son kuɗi, tana da son duniya, tana da son hutawa. Ba laifi ba ne son kuɗi. Ina laifi yake shine neman shi yake halas yake haram. Amma matuƙar kin natsu da hanyar samun ki halas ne, wallahi ba laifi ba ne, ba a zargin ki. Bal ma kamun kai ne. Shi yasa ana zuwa nan da nan sai jijiyoyi kawai ya tashi. Waɗannan suna nasu ne, wannan suna nasu. Sai aka ce to aje a tambayi manzon Allah mana. Sai Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal. Suna tambayan ka akan ganiman yaƙi nan kafin a raba ne. Qul lil anfali lillah, sai Allah ya ce da su ganiman yaƙi na waye? Na Allah ne. Ilimin gano wannan ke kowa ya kama bakin shi. War rasul da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya shiru ya jira wani sako ne zai zo daga Allah ta harshen manzan Allah. Kun ga sai aka kira ta amfal. To na biyu ita ce fai'i. Ita ce so ta shi ta ce wa ma afa Allahu.
وما أفاء الله على رسوله من أهل وما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول.
minhum. Na'am.
فلله وللرسول
Na farkon zaka ba mu.
ما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل.
Na'am.
فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله. ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce wa ma afa Allahu ko minhum, wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum, abin da Allah ya kawo na fai'i ga manzansa wanda aka kwato daga wajen kafirai. Me ya fai'i? Sai malamai suka ce shine a zo za a gwabza yaƙin sai a kora kafiran, shi kuma ba a gwabza ba, sun gudu sun bar kayayyakin su. To wannan abin da aka kwaso ai ba a yaƙi ba, ko ba haka ba? To wannan sunan shi fai'i. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce abin da ya yi ma manzansa fai'i. Ila mun gane wanda kyau ya kwata. Wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum fa ma aujabtum alaihi min khayl, wanda ba ku kai hari da dawakanku ba, wala rikabin, sannan kuma ba ku hau wasu abin hawa kun wahala kun yi zufa ba.
عليهم ركاب
Walakin Allah yusallitu rusulihi ala man yasha.
يسلط رسله على من يشاء.
Allah ne sai ya ba manzansa sulɗa ga wanda ya so. To wannan ita ce fai'i, ita kun ga ba a gwabza ba aka same ta. To sannan sai ganima. To ita kuma ganima ita ce wanda aka bayar da ita bayan an raba ta, ko kuma aka zo aka raba aka ba mayaka, aka kasafta shi irin yadda yanzu ayan za ta kasafta. Ko kin je yaƙin an baki kasanki, ko kina cikin wanda ya cancanta an baki, to wannan kika wasa sai ki ce an ba mu ganima. Ko kuma a'a, sai bayan an raba kowa ya tafi da nashi, sai alaran mai sai aka ce ga naka, shi ma ya samu ganima. Ina Allah ya ce wa alamu anna ma ganimtum min shay'in, ku sani fa abin da kuka ribata na wani abu a filin yaki, fa anna lillahi khumsahu, Allah ya ce to fa za a raba shi gida biyar ne. Dan aka raba gida biyar, kashi huɗu wanda suka je yaki su za a ba su, kuma ya za a kasa? Duk wanda ya je yaƙi a ƙafa kaso ɗaya, duk wanda ya tafi a doki kaso uku. Me yasa? Da nashi da na dokinsa, nashi kashi ɗaya, dokin shi kashi nawa? Kashi biyu.
Saboda ɗawainiyan doki. Doki na da cin abinci, gobe za a fita yaƙin. Shi sa ai zalunci ne masu jakuna. Su ɗibi jakuna su je su ɗibo musu yashi, su cinye ƙarfinsu, su sa kuɗin aljihu sai su sake su. Ba kula da abincinsu, ba ruwa, ba lafiya. In ka tsinci kanka da wannan, Allah ba zai sa maka albarka a samu ba. Domin kana cutan dabba. Kuma ku bi da kyau ku gani. Sana'a ce ta hannu mai kyau wanda inda masu koran jakuna za su tsara haƙƙin jakin, abinda za su samu sai kaga Allah ya sa musu albarka. Amma 2 na dare sai ya je ya koro shi, sake ɗora mai mangala, ya ci bai ci ba sai ya ga wani jakin duk ya kwanɗe. Mage wata ta azabtar, Allah ya jefa ta wuta. Balle jaki, inda Allah ya so kai ne jakin, shi kuma zai kora ka, ba za ka so ya maka mu'amalan da kake mashi. Addinin musulunci mai kula ne, kun ga har dabba doki, ka san ma da aka ba dokin ya fi me, ya fi na mutum. Saboda shi doki da aka ɗaure shi saboda Allah, aka ɗaure shi don jihadi, dawaki kashe uku ne. Akwai wanda kashin shi da fitsarin shi duka lada ne ga mai dokin. Da kashi da fitsari, duk wani motsi da zai yi Allah zai ba da lada. Shine dokin da aka ije shi don jihadi. Sai wanda da kashin shi da fitsarin shi duk motsi in yayi ana ba mai shi zunubi. Shine wanda aka ɗaure shi don alfahari. Irin wanda to kar a yi mun shari, kun dai gane ai. Irin wanda ake ɗaure su don alfahari, kawai ya ɗaure ne ga yi nan 15, 20, ana ta ba su abinci, kawai ya fito ya zaga gari ya hura hanci, yana alfahari, yana jiji da kai. To wannan dokin da kashin shi da fitsarin shi duk zunubi ne game shi. Sannan sai dokin da aka ije shi don kasuwanci, shi mai shi ya sai dokin shi ne ya ije, suna haihuwa yana siyarwa. Shi da kashin shi da fitsarin shi babu zunubi kuma babu lada. Ila mun gane wannan da kyau. To dokin sai a bashi kaso biyu, saboda doki na da ci, doki na buƙatan inda zai zauna komi, shi ko kashi yayi ba zai kwanta a wajen ba, tsaftataccen dabba ne. Ila mun gane wannan da kyau. Sannan zai yi wahala kaga doki da rana ya kwanta. In kin ga doki da rana a kwance ba lafiya. Zai wahala kaga ya faɗi, in ya faɗi sai ya riga ka tashi. In ko kuka faɗi amma ka riga shi tashi, to ya tashi aiki. Jarumi ne shi, ko yaya wai ya gan shi a ƙasa, a'a, ko tuntuɓe yayi wallahi sai ya riga ka tashi. Shi za ga cikin nau'in abubuwan jin daɗi na rayuwar duniya ai akwai doki. Kun gane wannan da kyau ko? To kuma yana da ci, shi yasa sai aka bashi kashi biyu dan ya ci ya ƙoshi, gobe in Allah ya kai mu aka sake fitowa ya fito ya abin da ya kamata. To sauran kashi ɗaya, kun ga kashi huɗu an salo, ga yadda aka raba su, na waɗanda suka je yaƙi da wanda kuma ake so a ba su. To shi kuma wancan kashi ɗayan fa, to shi kuma za a raba shi shida. Shine fa anna lillahi mai khumusahu. Allah yana da ɗaya kashi, yana da ɗaya cikin biyar. Yaya ka san Allah yake? Malamai suka ce kawai za a saya ne ga dukiya, kawai annabi ko shugaba sai ya sa hannun shi, abin da ya damƙo to wannan shine ka san Allah. Shine za a yi aikace aikacen ɗakin Ka'aba.
Share shi, yin masa fenti, ƙawata shi da wannan rabon na Allah. Wasu malamai suka ce an kira sunan Allah ne tabarrukan dan dai albarka, amma Allah ba abin da zai yi da shi. Ai komai na Allah ne, walahu kulli shay, komai da ka sani na waye? Na Allah ne. To kuma yaushe Allah zai zo ya nema a wajen bayinsa? A bayin ne suke nema a wurin Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله غني حميد.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara ila Allah, ku fakirai ne zuwa ga Allah. Kowa ana wallahi yana nema a wajen Allah ne. Ba wani mawadacin da yake shele yake cewa kowa ya zo ya karɓa sai Allah. Wallahu al-ganiyyu shine mawadaci. Antumul fuqara ila Allah wallahu al-gani shine mawadaci. Daga ba abin da zai yi da shi. Shi sa malamai suke cewa za a kasa shi biyar ne. Lillahi a nan tabarruka, walin rasul, sannan kuma za a ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam nashi kasa. Shi kuma nashi ba shine wanda zai ije rinka taimakon mutane. Saboda in dai aka ce mutum shugaba ne, to al'ummomi za su yi ta zuwa mishi da bukatu. Shi yasa yanzu da ba a yaƙi shugabanninmu ke shan wuya. Ko yaya Allah ya ɗan ɗaga ka, gari na wayewa sai ya ga ga wannan tazo sun kwana ba su ci ba. Wata magani, wata ma samu na ta ce min an ɗaura ma yarinyar, an sanya ma yarinyar ta rana so uku ana ɗagawa. In taimake ta in ma yarinyar kayan ɗaki. Ajiya nan cikin ji kayan ɗaki. Irin su gasan da ya wata zo ta ce gado, wata zo ta ce katifa. To ba kawo ba, ba ije mana ba. Dan wanda ake gani akwai masu shi. Ko ba haka ba ne ba? Suna nema da safe, suna nema da rana, suna nema da me? Da yamma. Kila mun gane wannan da kyau. In ka je gidan shugabanninmu haka, to da ana yaƙi to shikenan wannan ne. Manzon Allah zai ije ne. Isa malamai suke cewa to yanzu da babu manzan Allah ya wannan kasa. Aka ce shugaba za a fitar ma. Wasu suka ce a tunda ba shi ta faɗi, amma jamhur suka ce a shugaban da halifa shi zai karɓa. Duk wancan ayyukan da annabi yake yi shi ma shi zai yi. A taimaki mutane, a yi titi, a yi bohol. Ilimin gano wannan da kyau, a taimaki gajiyayyu. Shine walin rasul, sannan walidhil qurba. Kaso na uku su ne makusanta. In an ce makusanta shine ahli baitin manzan Allah. Ina mun gane makusantansa. Muna karantawa a sira sai a ce Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf, wanda wannan salsalar ita tafi zuwa. Daidai lokacin da akwai Abdishams, akwai Nufai, amma ba a sa su. Kun gane wannan da kyau ko? Da Hashim da Abdul Muttalib su lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, majoratin wannan gidan ba su musulunta ba, amma ba su yaƙi annabi ba. Su kuma Abdishams da Nufai su kuma fa, su kuma sun yaƙi manzon Allah, shi yasa ba a sa sa ciki.
Shi yasa za ga ko a sansala sai ga Abdul Muttalib, sai ka ga me Hashim. To su suna da rabo a ganima. Sannan aka ce ahalin manzan Allah, na biyu ‘ya'yansa, na uku jikokinsa, duk su ma za a raba a ba su. Sannan na huɗu matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma ahli baiti ne a wurin ahli sunna. In kin ji ana cewa ba ahli baiti ba ne, miyagun ‘ya'ya ne. Su ne ‘yan shi'a masu baƙin kaya, masu baƙin zuciya, masu baƙin hali, in ba su ba baƙin makoma. Kun san su duk a ciki ba waɗanda Allah ya juyar da tunaninsu irinsu. Duk abin da suka je sara sai kaga sun sara ba a gaba ba sai musu ruwa. Har wannan magana na Ahlul Baiti cewa matan manzan Allah ba Ahlul Baiti ba, ko ba a ja miki aya ba, ba a ja miki hadisi ba. Me yanzu matan babana ba ahali shi ba ne? Ba Ahlul Baiti ba ne? Ya yarda matan uban shi ahlul baitin baban shi ne, amma ya fitar da matan manzan Allah. Haka wani ya gaya mu, ya ce kaman fada ne, ai duk za a ga akwai wannan da duk za a gan su duk yan fada ne, nan suke kwana, nan ɗakunan su yake, amma duka kowa ne yake da alaƙa da sarki. Ai akwai bayi. Da haka yanzu matan manzan Allah ko da suna gidan manzan Allah, yanzu ya raba su da alaƙa da manzan Allah. Wanda wallahi duk wani ahli baiti in ka ɗebe mata, wallahi ta hadisi ne ya zama ahli baiti. Amma su kiliya Ƙur'ani ya shigar da su, Ƙur'ani ya nassanta su cewa me ahli baiti ne. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna alhayatad dunya.
Ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Na'am.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya ce qul li azwajika, ce ma matayanka. A nan ba ce wa banatika ba, sai a gaba. Nan da su ake yi tun daga nan har ya zuwa inda za a dire, ba wanda ya shigo sai su. To abin da ya cuci 'yan shi'a, ije Qur'ani gefe. Su wannan Qur'ani da yake hannunmu 1/3 ne, biyun yana wurin Mahadi, ya ɓoye, ya shige dutse, ya bari ana ta mutuwa, ba a san hukunce-hukuncen Allah ba. To kashi ɗayan kuma sai aka juyar da fahimtarsu. Shi yasa wallahi kuka ga Allah ya kaskantar da su, ya jefa musu baƙin jini, ya jefa musu kaskanci, ya jefa musu ɗoyi. Wallahi ko Keke NAPEP kika hau da shi a sai ki kusa amai. Wallahi sai kin kusa amai. Mazan su da mata. Ba wani annashuwa, kaga mutum ya kwande, ya lalace, ya bushe. Kare a anguwa sai kin ga ya fi shi kyan gani. Wallahi ba wani abu ba ne ba. Allah ya yi gaskiya ya ce inna shani aka huwa al-abtar. Duk mai aibanta ka shine mai yankakken albarka. Duk wanda ya aibata annabi wallahi sai Allah ya rusa shi. In ba haka ba kalli ayan nan, kulli azwajika, ce ma matayanka. Bai ce kul me li zaujatika ba, kulli azwajika. Duka aka tattaro su.
In kuntunna turidina alhayata ad-dunya, in kun kasance kuna neman rayuwar duniya, wa zinataha, da ƙawanta, sai ce fata alaina ku zo, umatti'ukunna, in ji yadda ku daɗi, tamati'u dalaq, mu ba ku duniya. Saboda sun ce manzon Allah ne, ba dalilin kwana da yunwa. Su roƙi Allah, ya roƙi Allah ya ba su, su fanta ma. Ka san ita mace kullun ta fanta ma, ta fanta ma. Billahi lazi zaki fanta ma. Amma kin ga babban fantamawa shine wallahi jin tsoron Allah. Komai sai kin samu. Shi sa Allah ya ce fata alaina ku zo, ummati kunnan jidda ku daɗi. Abinda kuke so zan bashi ya baku. Amma fa ku sani ba ku yi macin da shi ba, usarrih kunna. Shi kuma zai sake ku sarahan jamila, saki mai kyau. Kenan wannan yana nuna miki duk macen da za ta ɗibiya ma mijinta nauyin da ya fi ƙarfin shi, ba matan zama ba ne. Ba matan zama ba ne. Sai ta zaɓi abinci, sai ta zaɓi sutura, sai ta zaɓi wurin zama. Wasu yanzu tun kafin a yi auren ake sa sharuɗa. Ba za ta zauna da mahaifiyanka ba, kai kuma dabba ka yadda. Idan kana da 'ya'ya, ba za ta zauna a gidan 'ya'ya ba, sai dai a kama mata. Kai kuma sauna ka yadda. Duk sharuɗa ma anzalallahu biha min sultan, sai ya ga an karɓa. Kana karɓa ka sa bom a gidanka. Sai ita ma wancan in ta ji, to ba ta ba 'ya'yanta. Shikenan ka mutu ka bar mayaka. Ila mun gane wannan da kyau. A da ta ɗora maka nauyin da ya fi ƙarfinka, kawai ta yi gaba. Aure ƙana'a ake yi. Zaman lafiyan aure shine ƙana'a. Wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidina Allah wa rasula. In Allah da manzo kuke nufi, wa daral akhirah, da gidan lahira, abinda ba ku samu ba a nan, ku yi haƙuri, Allah ya ije muku a lahira. Zaman aure kenan. Duk abin da kika baki samu a ɗakin auren ki ba, in kin bi mijinki wallahi yana gaba. Yake samu a lahira, ko ke sai kin samu a jikin 'ya'yanki. Sai Allah ya ce fa inna Allah adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Allah ya yi tattali ga masu kyautatawan cikin ku ajran azima, lada mai girma. Na'am. Ya nisa annabi.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين.
Na'am.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Na'am.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
To kun ga a can sai ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, ko ce ma matayanka, nan kuma sai ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi. In shi a makiya Allah muyagun yaya. Dan Allah ji ayan dalla dalla, ya nisa annabi, ya ku matan annabi. Man yati minkunna bi fahishatan mubayyana, duk wanda ya zo da alfasha cikin bayyananniya, Allah ya ce wallahi yudha'ab la al'azabu bai. Allah bai kallon kin aure annabi, Allah zai ninninka muku azaba ninki. Duk matan malami in kika saba ma Allah, azaban ki ninki biyu. Saboda aiki a wurin ku za a ga koyi. Allah ya ce yudha'ab lahal azabu dhifain, za a ninninka mata azaba duk wanda ta zo da alfasha cikin ku. Ninki biyu, ku ba daidai kuke da saura ba. Sai Allah ya ce wa kana zalika ala Allah yasir.
Yin haka ya ninka muku azaba abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Allah ya ce wa may yaqnit minkunna lillahi wa rasulahu wa rasula, duk wanda ta ji tsoron Allah a cikin ku, ta zama mai takawa, wa ta'mal salihan, ta aikata aiki na ƙwarai, nutiha ajraha marratayn, shi ma za a ninka mata lada ninki biyu. Can ta yi albasha, zunubi ninki biyu, nan ta yi aikin alheri, lada ninki. Kai bai tsaya nan ba, wa tadna laha rizqan karima. Allah ya ce mun yi masa tattalin arziki mai girma, shine aljanna. Sai kuma ya ce
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن.
Na'am.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Na'am.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Sai ya ce
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Na'am.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم
Ta ɗahira. Kun gani ko? Sai ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika. Can kuma ya ce ya nisa annabi lasunna ka ahadin ko ya nisa annabi man yati min kunna bi fahishatin mubayyina. To nan ma sai ya sake ya nisa annabi, ya ku matan annabi. Wai bi tikirari fahimal himar, duk yadda ka kai da dabbanci sai ka gane matan annabi ake magana. Shi ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa, ku ba daidai kuke da sauran mata ba. Amma sharadi in taqaitu, in kuka ji tsoron Allah. In taqaitun, in kuka ji tsoron Allah. Shine bambancin matan annabi da matan wanda ba annabi ba, taqawa. Fala tahdana bil qawl, Allah ya ce kakku ainihin rausasar da murya. Ku tausasa murya ga mutumin da yake ajanabi. Yana zuwa na'am na'am, ya ce kakku yi haka. Fa yadma allazi fi qalbihi maradun, sai ya zama wanda yake zuciyarsa akwai cuta ta sha'awa, sai ya kawo. Ko ke ki ɗauki wannan. Duk wanda yake ajanabin ki ya ji magana a tsaye, ko shi waye, murya uku ake so ki amfani da shi. Murya ne na mai gida, wannan murya ne mai tajawidi. Murya na biyu wanda zaki shi gatso gatso a tsaye, ajanabi, ko kanin miji ne ko wan miji, haka zaki mashi a tsaye. Sai murya wanda zai zo na karramawa, uba, duk wani mai girma, wani na'am. Can kuma ya zo ya tsaya miki a ƙofar ɗaki, wance ki ce na'am, menene? Lafiya? Sai ki ga nan da nan zai je direct point ɗin abin da ya kawo shi. Amma yanzu kun canza. Na ajanabin shine na mai gida, na mai gidan shine na ajanabin. Za ta sai ɗan kunni, dan Allah, dan girma Allah, kai kowa da Allah ka kyautata mu. Kai na ga wata a banza ma gautan ɗaci. Kai ko dan Allah ta wawusa, kai ko da Allah ka bar mun haka. Shi sa duk ba ku da balo wurin mazajen ku. Matan annabi Allah yake yi da su. Fala ta'bana bil qawli me wa yatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Allah ya ce ku faɗi magana sananniya. Allah gwanin bayani ya ce wa qarna, ku kalli aya, nunin nuswa. Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatal ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula.
Kare da nunin nusuwa, wai dai a gaya maka har yanzu wallahi ba su fita ba da su ake yi. Kai kuma maƙiyin manzan Allah, maƙiyin na Aisha, wallahi sai dai ka mutu har a aljanna annabi sai ya zauna da Aisha. Wallahi har a aljanna, har a aljanna. Shi sa ku dinga bi ku gani, ba wata aƙida salimiya wallahi sai aƙidar sunna. Duk wata aƙida da ba a sunna take ba sai kun ga ko dai ta zagi annabi ko ta soki annabi. In dai kuna gani dan Kala Kato ba shi yake tuwa ya je gidan Ɗahir Bauchi, wai shi ma Muhammadawa ne masoya annabi. Ina son annabi da wanda ya kwandemin ɗin hadisan manzan Allah kuma sun karɓe shi. Ya je gidan Ƙadirawa sun karɓe shi. Ya je gidan 'yan Shi'a sun karɓe shi. Muhammadawa ne duka. Ina son annabi? Ina ne bai je ba? Bai je wurin ahlus sunna ba, dan ya san ko su suwaye. Ilimin gane wannan da kyau. Ba inda za a irin wannan fiɗa a yi miki bayani dalla-dalla, ba shayi ba tsoro, wallahi sai mimbarin sunna. Saboda abin da muke kai wallahi mun gamsu gaskiya ne. Qur'ani ne hadisi, ba yanda za a ka tayar da mu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata a cikin gidajenku, wala tabarrajna tabarruj jahilatul ula, kar ku yi fita fita irin na jahilan farko. Wa aqimna salata, Allah ya ce ku tsaye da sallah, wa atina zakata, ku ba da zakka, wa adina Allah wa rasula, ku bi Allah ku bi manzon Allah. Allah ya ce inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yudahhirukum tadhira. Allah yana son ne ya tafi da kazantanku, ya ɗora ku a wannan sikelin mataki-mataki. Abinda ba kadai Allah yake so shine ya wanke ƙazantanku. Wa yudahhirukum tadhira, ya tsarkake ku tsarkakewa. Li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, ya tsarkake muku ƙazanta ya ku mutanen babban gida. Duk wani gida da ba na annabi ba ƙaramin gida ne, gidan annabi shine babban gida. Wa yudahhirukum tadhira, ya tsarkake ku tsarkakewa. Matar da haka in shi'a sai suka ce matan annabi me ba ahalin shi ba ne, saboda haka suna da rabo su ma a cikin ganima. Shine walidhul qurba wal yatama, haka ma marayu su ma aka zo da ganima za a ba su, za a ba su. Waye maraya? Shine wanda baban shi ya rasu bai balaga ba. Amma a cikin me jinsin mutane, a jinsin dabbobi ma akwai marayu, su kuma wanda uwansu ta mutu suka taso ba yaya, saboda su ba sa ayyana, ba ayyana musu babansu ba. Shi kuma namiji ya ɗauki maraici ne daga rashin uba, saboda ci da sha na waye? Na uba ne, yana kan uba ne. To a dukiyan ganiman yaƙi za a ba marayu. Ku gane cewa marayu 'yan gatan Allah ne. Wallahi da ana yaƙi ku sani duk wa'innan kwamitocin marayun ba za mu kafa ba, ba za mu kafa ba. Za a yi a ɗiba ita ba su. Amma yanzu ga shi a hannunki, ga maraya a gida yana bara, maraya a wulaƙance, maraya a ƙasƙance. Ki jira ke ma ɗan anjima za a ƙirga da 'ya'yanki, abin da kika yi za a yi me? Za a yi miki. Wal yatama sai ce me?
Wal masakin.
Wal masakin, da miskinai. In an ce miskini shine wanda talauci maskanuhu ta ale ale a jikinsa, hatta suturan da zai sa a turbaya yake kwanciya.
Shine Allah ya ce falaqata hamal Aqaba wa ma adraka.
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Sai ya ce
يتيما ذا مقربة.
Sai ya ce
أو مسكينا ذا متربة.
Allah ya ce falaqata hamal Aqaba, me yasa bai bi hanyar Aqaba ba? Wa ma adraka mal Aqaba, me yasa da kai abin da ake kira Aqaba, ma na aiki mai wahala. Allah ya ce faqu raqaba shine yan ta baiwa, au it'amun fi yawmin li masqaba, ko ce da abinci a wani yini ma abucin wahala. Wa za a ba? Sai ce yatiman za maqaraba, maraya ma abuci kusanci, au miskinan za mataraba, ko miskini ma abucin turbaya. Daga atturab ne, wanda rigan da zai sa ma bai iya samu ba, turbaya yake zama. Yasa malamai suke cewa wai da miskini da fakiri wanne ke gaba da wani? Malamai suka ce, wasu suka ce miskini, dan shine Allah ya ce mai au miskina mai za mata. Wasu suka ce a fakiri, domin ai a suratul kahfi ga wani miskini can da jirgin ruwa, amma safinatu fakanat.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Allah ya ce amma safinatu, amma jirgin ruwa, fakanat limasakin, Allah ya ce na miskinai ne. Ya maluna fil bahri, ana musu aiki ne a cikin teku. Ya maluna fil bahri wa kana warahum malikun, a gaba can akwai wani sarki ya huɗu kulli safinatin gasba, duk inda ya ga ainihin wani jirgin ruwa mai kyau zai kwaci. Faratu me faratu me ana ibuha, sai ne nufin in aibanta ta, shine na huda ta. Da wannan malamai suka ce dan haka fakiri na gaba da miskini. Suka ce domin ayan zakka ma ai ta ce innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل.
Na'am.
فريضة من الله.
Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin, dukiyar fa zakka ko kuma ita fa sadaka ta zakka kadai ana raba ta ne, Allah ya ce mai lil fuqara wal masakin. Sai aka fara da fakiri, sai malamai suka ce an yi rankin din su ne gwargwadon buƙata. Da haka fakiri a nan yafi bukatuwa fiye da wane miskini. Almuhim dai mu sani cewa a cikin dukiya na ganiman yaƙi miskini na da me yana da rabo. To amma kuma a nan miskini aka ci, to fakiri ma ya shiga. Domin ita kalma ce wanda idan ka gansu so in ka gansu idza jama'a ibtaraka wa idza ibtaraka ijtama'a, in suka haɗu to za su rabu, in sun rabu kuma za su, in sun haɗu to kowanne na cin gashin kansa, idan suka rabu kuma ɗaya ya narke a ɗaya. Ila mun gane wannan da kyau, na san ba ku gane abin da nake nufi ba. Yanzu da muka karanta falakata amal hamal Aqaba wa ma adraka mai mal Aqaba faqu raqaba aw id'amun fi yawmin mai zi masqaba, sai ce yatima za maqarba aw miskina. Kaga ya ce aw miskinan, bai ce wa faqiran ba, sai ya mace miskini shi kadai. To a nan aw miskinan za mataraba aw faqiran za mataraba. Da haka yanzu nan miskini ya shiga, fakiri ma ya me ya shiga. Amma a wannan ayan innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, kaga nan kuma sun rabu, an ije fakiri an ije me miskini. Dan haka fakiri shi yafi buƙata sannan miskini. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Saboda haka yanzu a nan za a fara da fakiri ne sannan wa miskini. Shi ko a can in fakirin ya zo za a bashi, in miskinin ya zo za a bashi. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Shi yasa aka ce Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa walidhil qurba wal yatama wal masakin wa sabili, sannan dan hanya. Batan Allah gwani malam, Allah bai san bayin su sha wahala. Ko da a garin su mai dukiya ne, ko Ko da a garinsu mai dukiya ne, sai ya samu yankewan guziri, sai ya ce da Allah a taimake shi, shikenan sai a ce ga dukiyar mai ganiman yaki, sai ya ɗiba a bashi. Ilimin gano wannan da kyau, domin tafiya komai na iya faruwa. Wani zai fito da dukiyarsa a saci, wani 'yan fashi. Addinin musulunci baya son ka sha wahala. Allah ya ce wa ibn sabili, sai Allah ya ce in kuntum amantum billahi, za ku raba wannan ganiman ne yanda Allah ya raba in kun kasance kun yi imani da Allah. Mummuni, mummunai su ne za su bi wannan tsarin. Wa ma anzalna ala abdina, da abin da muka sauka zuwa ga bawanmu yawmal furqan, ranan yaƙin Badar, ranan rabewa tsakanin ƙarya da me da gaskiya. Me Allah ya saukar shine ya ba annabi nasara. Qad kanat lakum ayatun fi fi'atayn
قد كان لكم آية في فئتين التقتا.
Wa laqad nasarakum Allahu bi Badr.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wa laqad nasarakum Allahu bi Badar, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku nasara a yaƙin Badar. Wa antum azilla, kuna ɗan kaɗan, ba su da yawa, Allah ya kawo nasara. To in kun kasance kun yi imani da Allah da kuma abin da ya saukar, wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan, da abin da Allah ya saukar ma bawansa manzon Allah ranar yaƙin Badar, nasara. In kun yadda kun yi imani da wannan nasarar daga Allah ne. Abu na biyu da Allah ya saukar, ya saukar da mala'iku. Abu na uku, ya saukar da ruwan sama. In dai kun yi imani da Allah da abin da ya saukar ma bawansa ranar yaƙin Badar, wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an, ranan da runduna biyu suka haɗu, rundunar musulunci da rundunar mai kafirci. Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne ga dukkan komai. Ikon nasa ne yasa gashi sun fito su karɓi kuɗi, ba su da yawa. Wannan sun fito da kayan yaƙi, amma kuma ya ba ‘yan kaɗan nasara akan masu yawa. In ba Allah ba, wa zai wannan? Wallahi Allah zai wannan. Shi yasa ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne ga dukkan komai. Sai kuma ya ce
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم.
Na'am.
ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Na'am.
وإن الله لسميع عليم.
Da Allah ka sake maimaita ayan nan.
إذا أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم.
Allahu akbar.
ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
Ka ƙara mana na uku kawai.
إذا أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Na'am.
وإن الله لسميع
Sami'un alim.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا.
To.
ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا. ولكن ليقضي الله أمرا.
Walakin Allah sallam.
ولكن الله سلم.
Na'am.
إنه عليم بذات الصدور.
To wa idh yariku
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Wa ila Allah.
وإلى الله ترجع
الأمور. Watan in kana son ka gane gari, wallahi ka karanta Qur'ani. In kina son ki gane tasirin Allah, ki karanta suratul Anfal. Yanzu ganima ne nan Allah ya mana dalla dalla da ita. To ayan da Allah ramma ya karanta mana, idh antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa, shi kuma filin yaƙin Badar ne. Filin da aka yaƙi ita ce Allah ya ɗauko ka cokan ya iji. Zai bayanin filin, ga inda annabi ya tsaya da sahabbai, ga inda kafirai suka tsaya, ga inda tawagan kuɗi suka tsaya. A wajen duk wani abu na rauni ya samu sahabbai, ba yadda za a yi ki ce sahabbai da annabi da sahabbai za su ci nasara. Ta ko'ina wallahi an gama rutsa su. To shi kuma dama Allah gatan mara gata. Shi Allah abin da yake so kenan. Ya ga kowa ya dare miki, duk rauni ya same ki, ya kuma ki ce na kama Allah. To nan ne kuma zaki ga aikin Allah. Yasa wannan ayan da kuka ganta, wallahi ba za ta fasari yanzu ba. Ayan ganima kuna ganin ta cinye mana awa ɗaya. Amma kuna ganin kawai ai ba ni baki in ba da fassara sai a karanta, minti ɗaya ma ya ishe ni. Minti ɗaya ya ishe ni. Iyakan ce idh antum bil udwati dunya, lokacin da kuke me ta kusa ne haka kawai a tashi. To Allah ya sa mana albarka. Sati mai zuwa za mu yi gidauniya na tafsiri. Kowa ya fito da ƙarfinsa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Ka tsaya za mu karatu yanzu nan.